وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد العصيان، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
جيد. نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da safiya na ranar Lahadi a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid, domin ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma, wanda a jiya cikin ikon Allah muka fara a cikin suratu Ali Imran, da mun karanta sababin nuzul na saukan ayan da ijaz da yake cikin suratu Ali Imran, wanda Allah madaukakin sarki ya ishara akai. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya na biyu. Mun karanta aya na farko, alif lam mim, da kuma irin abubuwan da take ɗauke da ita na huruful muqatta'a. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Na'am, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Na'am. Bayan faɗin Allah Maɗaukakin sarki alif lam mim, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu, Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake wato ainihin abin bauta guda ɗaya, wanda ba wanda ake bauta masa shi kaɗai.
Sai shi shi kaɗansa. Kalman Allah kalma ce da aka ciro ta daga kalman aliha, ya'alahu ilahatan, shine abin da ya shafi wato ainihin al'ulu, ɗaukaka na Allahu subhanahu wa ta'ala, wanda shi kaɗai yake ɓanta da wannan ɗaukaka irin tasa. Kuma suna ne daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki wanda ba a taɓa kiran wani in ba Allah ɗin ba. Ba za ka zo ka ce ma wani shi Allahu ba ne a yau. Saboda haka shi yasa dukkanin wanda ya kira kansa da suna Allah kai tsaye kafiri ne shi. Dan suna ne wanda ba wanda aka yadda a sa masa wannan suna ko a kira shi da shi, sai dai a jingina shi zuwa ga bawan Allah. Kaman ka ce Abdullahi, bawa ne na Allah, Amatullahi, baiwa ce ta Allah. La ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. La ilaha nafiyun ne, illallah shi kuma shine isbat din na tabbatarwa. Abun nufi la ilaha, babu wanda ya cancanta a bauta masa, a bi shi, a ji abin da ya faɗa na umurni abi, na hani a hannu, sai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Illa huwa, sai dai shi shi kaɗansa. Wanda shi wannan Allah ɗin alhayyu, rayayye ne shi, alƙayyum kuma wato ainihin tsayayye ne wadda mutuwa ba ta cin masa. Maganganu da malaman tafsiri suka yi akan wannan aya, faɗin Allah Maɗaukakin sarki Allahu la ilaha illa huwa, suka ce ai la rabba siwahu wala ma'buda bi haqqin ghaira, ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah shi ɗayan ɗaya. Kuma sannan bayan haka babu wanda ya cancanta a bauta masa wanda hakkin bautan yake tattare da shi domin cancantansa sai shi Allah Maɗaukakin sarki. Alhayyu, wanda wannan Allah Maɗaukakin sarki alhayyu rayayye ne, alqayyum kuma wanda yake wato ainihin tsayayye ne, bai dogara da kowa. Dan shi ɗan adam a rayuwarsa sai ka samu da akwai abin da yake dogara da shi, amma shi Allah Maɗaukakin sarki shi ɗayan ɗaya yake, baya dogara da komi. Shine malamai tafsiri suke cewa ai albaqi, Allah shine wanda yake wanzazze, adda'im, wanda ko da yaushe yana nan, alladhi la yamutu, wanda mutuwa ba ta cin masa, alqa'imu ala tadbiri shu'uni ibadihi, shine wanda yake tsayayye wajen juya al'amuran bayinsa, wato ainihin al'amuran bayin nan na wanda yake tafiya ƙarƙashin mashi'arsa ko wanda ya ba su ikhtiyariya a wajensu. Imamu Sha'arawi rahmatullahi ta'ala lahu yake fada, yana fada yana cewa Allahu la ilaha illa huwa, ya ce kaga wannan batu na Allahu la ilaha illa huwa, ya ce huwa sanadul mu'mini fi kulli harakatihi, tana nuni ne akan dukkanin wani wato ainihin motsi da ɗan adam yake yayin da yake rayuwa, to yana cikin wato ainihin ilimin Allah Maɗaukakin sarki, ya riga ya sani. Wanda kai abin da ya ɓuya zuwa gare ka, abin da ake yi ma a nan baya yanzu baka sani ba, sai an sanar da kai. Amma Allah Maɗaukakin sarki duk wani motsi da ka sani, Allah Maɗaukakin sarki ya san da shi. To wannan kalma ta Allahu la ilaha illa huwa ita ce kalman da ake faɗa a shiga musulunci. Ita ce kalman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa babbansa, ya ce ƙul ya am ƙul la ilaha illallah kalimatan ahajju bika biha inda Allah. Ya ce ɗauki faɗi kalmar la ilaha illallah, kalma ce wacce zan samu madogara da zan tsaya gaba ga Allah in baka kariya a gaban Allah madaukakin sarki. Kenan kalmar la ilaha illallah take tabbatar da musuluncin mutum. To amma ita ɗayanta ka fito ka ce Allah Allah tana iya wadatar da komi? A'a, ba ta iya wadatar da komi. Nan ne fage na tataburza tsakaninmu da waɗanda suke ‘yan bid'a. Yayin da ka ce musu Allah Allah ba zikiri ba ne, sai su ce wai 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 kana zagin Allah, kuma ƙarya suke yi. Lokacin da mutum ya fito ya ce Allah Allah, wallahi ba zikiri yake yi ba. Saboda Allah Maɗaukakin sarki duk daga bakar hannasi babu inda ya ce Allah kawai ya shiru.
Sai ka samu Allah madaukakin sarki ya hada shi da wani abu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sai ka samu Allah madaukakin sarki ya hada da wani abu wanda za mu yi bayani akan wannan. To kalman Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wannan kalma kalma ce wacce take mai matuƙar daraja gaba ga Allah madaukakin sarki. Tana cikin kalmomin da idan mutum ya addu'a da shi, Allah madaukakin sarki yake karɓa, kamar yadda ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad a hadisin da aka rawaito cewa manzo Allah sallama cikin addu'a da yake: "Ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika astaghis, aslih li fi sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfata aynin." Ya Allah madaukakin sarki, kai ne alhayyu rayayye, alqayyum wanda yake tsayayye, wanda mutuwa ko kuma tawaya ba ta cin masa. Bi rahmatika astaghis, da rahamanka nake neman agaji. Aslih li fi sha'ani kulla, ka shiga cikin al'amari na gaba ɗaya. Wala takilni ila nafsi tarfata aynin, ya Allah, kar ka wakilta mun kai ne yalla da kiftawan ido, kar ka banni in da mene da wayona yalla da kiftawan ido. Wannan aya ta Allahu la ilaha illa huwa, idan ka bincika Alqur'ani mai girma, duka ayoyi ne wanda suke guda uku, ba su da na huɗu. Na farko ita ce wanda muka karanta a nan, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sannan kuma akwai Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Shine wannan na cikin suratul
ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Wa anatil wujuh.
الله لا وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Wayannan ayoyin da suka zo da alhayyul qayyum kenan a cikin Alqur'ani mai girma, ayoyi uku ne. Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum, sai alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, sai wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Wayannan su ne ayoyi wayanda suka zo da alhayyul qayyum. Suna ne daga cikin sunayen Allah madaukakin, siffofi ne daga cikin siffofi na Allah madaukakin sarki wanda ya siffanta da shi, wanda shi ya bar wa kansa asalin sanin ma'anan waɗannan siffofi, sai dai abin da kai kaɗan riska daga cikin wannan, ko hikima da ka iya ganewa na tadabburin da kai, ko kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To sai mu je batu akan shi batu na Allahu la ilaha. Shin waɗanda sukan zo su zo suna zikiri da Allah Allah Allah, shin zikirin da suke kai daidai ne? A'a, lokacin da ka zo ka ce Allah Allah Allah, ba zikiri kake yi ba, saboda baka faɗan kalma guda ɗaya kai zikiri da shi. Duk azkar ɗin da manzon Allah ya faɗa, idan ka duba ka samu ba zikiri guda ɗaya ba ne. Duk addu'o'in da manzon Allah ya koyar, ka ɗauki sayyidul istighfar: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'atu. Ka duba zaka gani ba kalma guda ɗaya ba ne ba. Kazalika idan ka tafi addu'o'i da manzo Allah ya koyar, kamar yadda yake cewa kalimatani khafifatani thaqilatani fil mizani habibatani ila Rahman, sai Allah ya ce, sai manzo Allah ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ba kalma ɗaya ba ne. Saboda haka ba a yin zikiri da kalma ɗaya. Lokacin da ka zo kake cewa Allah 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 Allah, ba zikiri kake yi ba. Haka idan ka zo ka ɗauko mudumari ko damiri kake amfani da shi, huwa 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 huwa, yadda zaka ji wasu 'yan Kadiriya suna yi da 'yan Tijjaniya. Kaga mutum ya zauna kawai a tsakiyar masallaci yana ta haka, huwa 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 huwa, me shi shi shiwa, wai shiwa.
To wannan ba addini ba ne. To saboda haka idan ka taho abin da ilimi ya tabbatar da shi, wannan littafi ne da ake kiransa da suna al-ubudiyya, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Idan ka zo a shafi na 130 yayi magana ya ce as-sababu fi kauni la ilaha illallah afdaluz zikiri. Yace sababin da yasa la ilaha illallah ta zamo ita ce zikirin da tafi kowanne. Wa yubayyinu dhalika anna afdalaz zikri la ilaha illallah kama rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Abi Dunya. Yace akwai abin da aka rawaito daga Imam Tirmidhi da Ibn Abu Dunya wa ghairihi ma marfu'an, abin da aka rawaito daga gare su marfu'i ila Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, zuwa ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annahu qala, manzon Allah ya ce afdalu dhikri, manzon Allah ya ce mafi girman zikiri shine ka ce la ilaha illallah. Wa afdalu du'a'i, mafi falalan addu'a shine ka ce alhamdulillah. Shi yasa hadisi ya zo a cikin al-Mustadrak Imam al-Hakim, lokacin da aka yi rasuwa a gida, Allah yakan turo mala'iku su zo gidan su zo su yi dubiya. In suka samu mutanen gidan suna ihu, suna kururuwa, suna ta kuka, sai su koma sai su je su cewa Allah madaukakin sarki to ga abin da ake yi a gidan. Allah tabbatar da azaba mu wanda ya mutu a wannan gida, matukan bai hani aka masa kuka ko kururuwa ba. Lokacin da suka zo suka tarar a gidan ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alhamdulillah, sai Allah madaukakin sarki ya ce, sai su koma su je su faɗa wa Allah. Allah ya ce to Ibnu li abdi baitan fil jannati wa sammuhu baital hamdi. Ce ku gina wa bawan nan gida a gidan aljanna, ku kira sunan gidan gidan godiya. So saboda haka kenan kaga alhamdulillah ita ce mafi girman addu'a kenan. Wa fil Muwatta, ya zo a cikin Muwatta wa gairihi da wani sa, an Talha bin Ubaidillah yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli. Manzon Allah ya faɗa ya ce mafi falalan abinda ni na faɗa da annabawan da suka biyo baya na shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga wannan hadisi ne wanda yake wato ainihin malamai suka yi bayani akan cewa hadisi ne wadda Imamu Abu wadda wato ainihin shi Imamu Malik ya fitar da shi a cikin Muwatta a Kitabul Hajj, kuma hadisi ne wanda yake wato ainihin la basa bihi, sai dai duk da cewa Ubaidillah ya ce afdalu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, wannan riwayan ita ce riwayan da ta zo da shi. Wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illallah, ya ce wannan ita ce wacce isnadin ta tafi inganci akan sura din. To kaga kenan ko da a nan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ishara ne akan la ilaha illallah, ba ya ce ka zo ka ce Allah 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 kawai ka tashi ba. Sai malam ya kawo ya ce khata'u man qala bidhikri bil ismil mufrad, kuskuren mutumin da ya zo yana yin zikiri da suna guda ɗaya singular. Wa man za'ama anna dhikra al-amma wa anna dhikra al-khassa huwa al-ism al-mufradi, duk wanda ya raya cewa lalle ambato akwai zikiri na gama garin mutane, akwai kuma zikiri na su mutanen Allah, kamar yadda su yan dariƙa suke fada. Kuma wannan zikirin da aka yi shi da ismul mufrad, suna guda ɗaya, wa zikirul khassa al khassa, kuma suka ce sannan akwai zikirin keɓantattun keɓantattu, shine ka zo ka zauna kana huwa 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 me al-ismul mudmar, ka kawo suna wanda yake da miri ne, wakilin suna. Yace duk wanda ya rai wannan fahum dalluna, ya ce wallahi batattu ne. Saboda haka ko yan dariƙa ga sako zuwa wajen ku bi misra'iha, ɗariƙan Tijjaniya, Kadiriya, gaba ɗayan ku, fahum dalluna galituna, ya ce dukkanin su wa'annan batattu ne wa'anda suke kawo cakuɗewa da cakuɗe ne a cikin addini. Wahtijaju ba'dihim ala dhalika biqawlihi, wasu su in kai magana sai su ce maka ai Allah madaukakin sarki ya ce qulillah summa zarhum fi khawdihim yal'abun. To amma sun kasa gane cewa ayan da Allah madaukakin sarki yake magana akan cewa qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa. Na'am. Qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan lin-nas.
قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم.
Na'am. Na'am. Na'am.
قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Na'am, hujjansu shine wai Allah madaukakin sarki ya ce qul man anzala alkitab alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kaseera. Wai Allah madaukakin sarki ya ce ai qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, ga ya musu ya manzon Allah, wane ne wanda ya saukar da littafin da Annabi Musa yake ya zo da shi, wanda a cikin sa akwai haske akwai shiriya, wanda kuma wato ainihin a cikin sa yake rubuce da abin da kuke boyewa da abin da kuke bayyanawa. Sai ce ulimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum, sanar da ku abin da ku ba ku sani ba da ku da iyayenku. Sai Allah ya ce qulillah, ka gaya musu Allah ne. Qulillah, gaya musu Allah ne. Sun mazarhum fi khawdihim yal'abun. To faɗin wai qulillah, to ai wai ya halatta kenan su zo suna zikiri su ce Allah Allah Allah. A'a, shi wannan qulillah jawabi ne na mene? Na qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa. Saboda qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa tambaya ne Allah madaukakin sarki yake ce yake musu. Sai Allah ya ba da amsan da qulillah, ka gaya musu Allah ne. Ai qulillah huwa alladhi anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa. Saboda haka ya kai dan dariƙa ka fahimta, lallai barna ce wacce take mabayyaniya. Lokacin da zaka zo kana zikiri kana Allah Allah Allah, barna ne, ba wallahi ba yabon Allah kake yi ba, barna ce wannan. Allah me sai ka faɗa wannan kenan. Saboda haka yake cewa min abyani galati haula, wannan yana cikin mafi girman barna da kuma yadda shedan ya cakuɗa musu al'amura ga 'yan ɗariƙa shine mene? Fa innal lisma Allah, sunan Allah mazkurun fil amri, an ambace shi ne a umarni na jawabul listifhami, jawabi ne na wato ainihin listifham, tambayan da aka yi na qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa. Ai Allah yana nufin cewa Allahu allazi anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa alaihi salam, fallismu Allah, da haka sai ya kasance shi sunan Allah a nan wajen mubtada ne, ya zama shine mubtada na wato ainihin wa khabaruhu dalla alaihi al-istifham, sai ya zama wato ainihin Allahu din na mubtada ne na wato ainihin khabar din da yake nuni akan wancan abin da ya shafi wato ainihin anzalar kitabal ladhi ja'a bihi Musa. Kamar mai tambaya ne tambaya kace man jaruhu, wane ne makwabcinsa? Sai ka ce Zaidu, kai shiru. Ai ana nufin Zaidun jaruhu, ana nufin Zaidu shine mene? Makwabcinsa. To sai ka shafe makwabcin. Amma dai abin da ake nufi, wallahi idan ka zo kana yin zikiri kana Allah Allah Allah, ba girmama Allah kake yi ba. Dole Allah me? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah sai ya kawo duk ayoyi sai kaga haka. Yawa, wannan kenan. Yace wa ammal ismul mufrad mudhar wa mudmar falaysa bi kalamin tam. Suna guda ɗaya idan ka kawo shi ba magana ba ne ba. Ko malam mai mulhatul i'rab yana fada, ya ce haddul kalami ma afada al mustami nahwu sa'a zaidun wa amrun muttabi. Dole sai ka kawo, kuma ku da ku je ku karanta aljumlatul mufida qad tatarakkabu min kalimatayn wa qad tatarakkabu min aksar wa kullu kalimatin fiha tu'addu juz'an minha. Haka ko ka karanta a nahwu, amma kuma dan barna ku zo kuna bata sunan Allah. Kun sani cewa haka wato ainihin Imamu Malik ke faɗa a cikin mena cikin alfiya, kalamuna lafzu mufidu kastaqim wasmu wa fi'lu summa harfun kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamu qad yu'am bil jarri wat tanwini wan nida wa al wa musnadun lil ismi tamyizun hasal. Saboda haka kenan ashe baka da madogara a shari'a, baka da madogara a lugha. Eh, lokacin da ka zo kana yin wato ainihin Allah Allah, ka san ba zikiri kake yi ba, kana bata sunan Allah ne madaukakin sarki. Wannan shine. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka Imam al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ya ce rattaba ba'duhum ala qawlihi qulillah, ya ce wasun su sun kawo magana akan faɗin Allah qulillah anna zikra bil ismi mufrad wa huwa Allah Allah Allah. Kaji sun zo sun zauna suna Allah Allah, ya ce afdalu min az-zikri bil jumlati murakkaba, suna cewa wai tafi falala akan zikiri da kace subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yace wa hadha fasidun mabniyun ala fasidin, ya ce wannan barna ce wacce aka gina ta akan barna.
Saboda haka ku ji cewanku Allah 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 barna ce da kuka gina ta akan barna. Yawa, barna ce akan barna. Dole sai kun kawo jumla da zai tabbatar da haka. Yace fa inna dhikra bil ismil mufradi, ya ce domin kuwa zikiri da suna guda ɗaya gairu mashru'in aslan, ba a shar'anta shi ba shari'ar musulunci, wala mufidu shay'an, kuma bai ba da fa'idan komi, wala huwa kalamun aslan, bal ma ba magana ba ne gaba ɗaya, wala yadullu ala madhin, lokacin da ka zo kake cewa Allah Allah baya nuni akan yabo, wala ta'zimi, kuma wallahi baka girmama Allah lokacin da ka faɗa haka. Falau qala al-kafiru, da kafiri zai ce Allah Allah, inda za mu samu Krista sai fito sai ce Allah Allah, min awwali umrihi ila akhirihi, daga farkon rayuwarsa zuwa ƙarshe, lam yasir bidhalika musliman, zai zama musulmi dan ya faɗa haka? To kaji, wallahi yan dariƙa ku nemi mafita wa kanku. Fadlan an yakuna min jumlati dhikri, amma sabanin a ce inda zai faɗe jumla ta ambaton Allah da take tabbatar da musuluntarsa, la ilaha illallah ya kudure shi kenan ya musulunta. Amma yanzu inda dai fara yi shekara 20 na cewa Allah Allah Allah, wallahi wannan ba zai sa ya zama musulmi ba, ba kuma zai gwada girmama Allah ba. Saboda haka mu dai abin da muke faɗa shine ya kamata a ji tsoron Allah, a gaya wa magoya baya gaskiya in ana so a haɗu da Allah lami lafiya. Saboda haka ya ce abdalu zikri bi qawlihim Allah Allah, wa kullu hadha min anwa'il hawasi wal khayalatil batila. Yace duk wannan yana cikin barna wanda shedan ya zo ya sa musu a kwakwalwansu, bal barna ne akan barna. Saboda haka abin da ya kamata shine ya kamata ku ji tsoron Allah, ku fito ku gaya wa magoya bayan ku gaskiya. Saboda idan ba haka ba to wallahi tallahi haɗuwanku da Allah ba zai muku kyau ba. Wannan kenan. Malam ya ce walam yazkur dhalika ahadun min salafil umma, ba taɓa samun ɗaya daga cikin magabata na al'umma wanda ya yadda Imamu Malik ko Imamu Shafi'i ko Imamu Abu Hanifa ko Imamu Ahmad bin Hanbal, ɗaya daga cikin su ya yadda akan cewa wannan abin zikiri ba ne, faɗin Allah Allah. Wala shara'a zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah bai taɓa shar'anta haka ba, bai taɓa ce ku je ku yi haka ba. Wala yu'tal qalbu bi nafsihi ma'rifatan mufidatan, kuma hakan baya ba wa zuciya wani amfani wanda yake mai kyau. Wala halan nafi'an, kuma baka samu wani amfanuwa. Wa inma yutihi tasawwuran mutlaqan la yuhkamu alayhi bi nafyin wala isbatin, iyaka kawai zai baka wani tasawuri ne wanda babu tabbatarwa babu korewa a cikin sa. Saboda haka abin da ya kamata shine wallahi ya kamata mutanen nan su ji tsoron Allah ne, su wato ainihin zauna su gaya wa magoya bayan su gaskiya dan kar su mutu su je su hadu da Allah cikin garari. Wannan shine abin da ya kamata. Ya ƙara da cewa ya ce wa zikiru bil ismil mufrad mudmaril mufrad, yin zikiri da suna guda ɗaya na Allah Allah, ab'ada anis sunna, wannan ya nisanta ka zuwa ga sunnan annabi. Wa adkhala fil bid'a, kuma ya shigar da kai cikin bid'a. Wa aqrabu ila dalali shaytan, kuma wannan shi yafi kusa zuwa ga batan shaytan. Shaytan ya ɗauki wani abu ya hana ka ambaton Allah, ya ɗauki wani abu ya kudura maka ya sa maka cikin kwakwalwanka ka koma kana yi. Abun bakin ciki ma shine wai sai ka saka farin kyalle kafin tukunna ka zo ka zauna ka fara yi akan farin kyallen su ce wai har Allah na sakowa wajen. Allah ya sawake. Yace don haka ka sani dukkanin wanda ya zo yayi zikiri da Allah Allah ba zikiri yake ba. Fa inna man qala ya huwa huwa ya huwa huwa da suke faɗa, au huwa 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 huwa, wanda ya zo yayi haka shi ma wa nawi zalika da makamantar su, lam yakun ad-damiru aidan ila ma yusawwiruhu qalbuhu. Asalin wato ainihin damirin ba zai koma zuwa ga abin da Allah yake nufi ba, zai koma da zuwa ga abin da shi yake cikin zuciyarsa. Wal qalbu qad yuhtada wa qad yadillu, ita kuma zuciya tana iya zama a makan shiriya, tana iya zama akan bata. Saboda haka ku koma ku je ku yi wato ainihin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da ibada, ku yi ibada haka sai ku zauna lafiya. Amma akasin haka wallahi tallahi hawiya za a shiga, kuma babu yadda za a yi wato ainihin al'umma ta zauna lafiya matuƙar ba a mai da ita kan karantarwan annabinta ba, sannan kuma ba a daura ta akan abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ainihin ya rayu akai ba. Wannan shine abin da ya kamata wato ainihin su sani. Saboda haka kalma ta Allah la ilaha illa huwa, ka sani dai idan ka zo ka kana yin wato ainihin zikiri, babu yadda za a yi zikirin nan ya zo maka sai ka daura shi akan mizani yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Fa'idan da za mu samu shine daga cikin wannan aya, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, shine Akwai bambanci tsakanin yadda muka ta fahimci tauhidi da yadda kuma 'yan ɗariƙa suka fahimci tauhidinsu. Za ka ji su suna cewa dukkanin yadda duk wani abu, sukan ce duk wani abu, duk wani siffa da ka sani na Allah, suna cewa wai ya halatta ba wa manzon Allah in banda abu biyu. Kar ka ce wai manzon Allah Allah ne, kar kuma ka ce dan Allah ne, amma duk wani siffa kana iya miƙa wa manzon Allah shi. Wallahi wannan barna ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne. Yawa. Manzon Allah ba Allah ba ne. Kowane annabi ma idan ya zo wani umarni yake yi, wala ya amurakum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arba.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Na'am.
أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce ta yaya za a yi annabi ya zo ya muku umarni? Ba su taba umarni akan cewa ku riƙe su a matsayin alloli ba, ba su taba ba. Yawa. Sannan kowane annabi idan ya zo wani kira yake yi? Walakin kunu ibadan li min dunin nas ko walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba bima kuntum tadrusun. Shine wanda muka karanta, wala ya'murukum an tattakhizul malaikata wan nabiyina arbaba aya'murukum bil kufri ba'da id antum muslimun. Wancan an wan nabiyina arba wala ibadan li min dunillah min dunin nas nake so ayan nake so ka kawo bana bala. Kai ma ta kwanta maka. Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa kowane annabi idan ya zo umarnin da yake yi shine yakan umarci mutane ya ce musu ku baya ce musu kunu ibadan li min dunillah, ku zamo bayi a gare ni sabanin Allah. A'a, kowane annabi idan ya zo yana yin kira ne akan ku bauta wa Allah madaukakin sarki, ba ya ce ku zo ku mun hidima ba. To amma mu yadda muka fahimci tauhidi daban yake da yadda su kansuwa wato ainihin 'yan ɗariƙa da shi'a tauhidinsu daban yake da kusan yadda mu muka fahimta. Yawa. Amma kamar yadda na faɗa cewa a dukkan kan ba a wasu lokuta idan aka tashi in an zo batu na Allah za ka samu sai sun ɗan sai mutum ya ji tsoro a cikinsu. Idan ka tafi cikin firiya da tafsir,
Wancan ayan ma kana li basharin
ma kana li basharin ay
ya'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma thumma yaqulu lin.
wan nubuwata. Yawa, kawo mana ita wa ma kana li basharin. Na'am.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله
Na'am. Na'am.
ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Ita ce kafin wala ya amurakum ai. Na'am. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa ba wani dan adam da Allah madaukakin sarki ke turo shi ko annabi ya zo sannan kuma ya zo ya kira wa mutane ya ce musu ku zamo bayina. A'a, aikin annabawa shine sukan ce a bauta wa Allah madaukakin sarki ne shi kadai. Idan ka zo a cikin firiya da tafsir ƙarƙashin wato ainihin tafsirin Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ga abin da Shehu Inyasi yake faɗa. Saboda ka san ajiya na yi magana nake cewa idan ya zo tafsirin Qur'ani yana taka tsantsan, saboda Qur'ani Allah madaukakin sarki ya riga ya bata kariya. Da ya zo ya tabbatar da bautan Allah shi kadai a nan, idan ya koma gefe kuma sai ya gwada musu shi shine Allah. To yana faɗa a firiya da tafsir mujallal na 1 yana cewa ya ce ƙarƙashin Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ya ce Allahu almustahiqqu lil ibada, ya ce Allah shine wanda ya cancanta a bauta masa wajen ibada. Yadda ka san ba Shehu Inyasi ba mala. La ma'budu bi haqqin siwa, ba wanda ya cancanta da haƙƙin bauta sai shi kadai. Yace wa huwal hayy, shi Allah shine raye, ai al-da'im, wanda ko da yaushe yana nan. Al-qayyum shine tsayayye, ai alladhi yaqumu bi tadbiri khalqihi da'iman, wanda a koda yaushe yake Juya al'amuran bayinsa. Isa laisa kadhalik, ya ce amma annabi Isa ai ba haka yake ba. Yana dangana maganan da mene tattaunawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da suwa? Tare da Yahudu Najran wanda ajiye muka karanta. Nasara Najran kai, waɗanda suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka ji wannan, ba mamaki abin kada ya kulle maka kai, ka fahimci nan wajen tafsirin Alkur'ani ya zo, saboda haka dole ya fassara abin yadda ya tarar da shi. To amma idan suka ja gefe fa, shine matsalar da ake samu ai. Yadda suke fuskantar mutane daban yake da yadda kuma suke koma gefe su yi mu'amalansu. To kaga wannan addinin munafurci kenan. Yadda za a gwada muku a bayan fage daban yake da yadda kuma ana wani gefe na daban. Bambanci da ke tsakanin tauhidin Ahlus sunna da kuma tauhidin wa? Tauhidin sufayi da kuma tauhidin shi'a gaba ɗaya. Ahlus sunna a fahimtar su da tauhidi ya saba wa fahimtan wa? Fahimtan wato ainihin fahimtan shi'a da fahimtan sufayi. Mu Ahlus sunna mun saba musu akan kalmar la ilaha illallah. Me fasarar la ilaha illallah inda Ahlus sunna? Fassarar la ilaha illallah a wajen mu shine la ma'budu bi haqqin illallah. Ba wanda ya cancanta a bauta masa shi ɗayan ɗaya sai dai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Yawa. To amma su a wajen sufiya su suna gani ne la khaliqa illallah, babu mai halitta sai Allah. Su sufayi ɗariƙan Tijjaniya, Kadiriya, da duk wani ɗan Tijjaniya, duk wani basufi da kake kallo a duniya, Arusiya ne, Imbabiya ne, Hallutiya ne, Yadukiya ne, Antawiya ne, duk wanda kake gani, su suna gani da rububiyya da uluhiyya a waje ɗaya suke gwama su. La khaliqa illallah, babu abun bauta sai dai Allah, ba mahalicci, ba mahalicci kai sai Allah. Mu kuma muna da mene? La ma'budu bi haqqin illallah, ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. To amma su sukan gwama su sai su ce la khaliqa illallah, ba mahalicci sai Allah ne. Sai malamai suke cewa wannan khilaf, wannan saɓani da ke tsakanin mu, kun ji da sabanin yake? Mu muna cewa ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah shi shi kadai. Su suna cewa kawai a'a, akwai wayanda suka cancanci a bauta musu a gefe, amma dai ba wanda ya isa ya halitta sai shi. Mutane da yawa wannan karatun ba su san shi ba sosai. To bari ka ji, wannan sabanin ya haifar da abubuwa kaman haka. Ma hukumu du'a, me hukuncin addu'a a wajenmu? Mu addu'a huwal ibada. Ahlus sunna masu bin tafarkin manzon Allah, mu addu'a a wajenmu ibada ne. Su kuma addu'a a wajensu ba ibada ba ne. Ibada ce wacce ba wa Allah kaɗai ake yi ba, za ka iya yi wa Shehu. Shi yasa sun shiga bala'i sai su kira shehunsu. Ina fatan kun fahimta ai. Yawa. Wazzabhu, mu yanka a wajenmu wa Allah kaɗai ake yi. Allah madaukakin sarki ya ce kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Na'am. Na'am. To kaji mu idan muka tashi mu da yanka da addu'a, mu ma wa ake yi? Wa Allah ake yi. Ina fata an fahimta. Yawa. Amma su a wajensu ana iya yin yanka da sunan Shehu, ana iya yin yanka a Shehu. Ina fata an gane. Wan nazuru, bakace, mu bakace wa Allah kawai ake yi. Mukan yi bakace ne da Allah. Alwashi in kaga da Allah muke yi. Amma su alwashi suna yi da wa? Da Shehu. Kaji bambancin addinin mu da su? Kaji wannan? Wal isti'aza, mu ba ma neman tsari a wajen kowa sai a wajen wa? Sai a wajen Allah. Su kuma suna neman tsari a wajen wa? A wajen Shehu. Wayannan dukkaninsu abubuwa ne wanda mu mun ce wa Allah kadai ake yi, su kuma sun ce Allah halitta ne kadai yake iya yi, amma wayannan abubuwan duka Shehu ne suna iya yin su. Wa kuna fahimtar abin? Wallahi idan ka gane wannan, In ka gane wannan, ba wani dodori don da wani ɗan ɗariƙa zai iya zuwa ya maka lauje cikin naɗi, babu shi, babu. Za ka fahimci a ina muka haɗu da su, a ina muka rabu. Yawa, kaga la ilaha illallah mu daban yake da la ilaha illallah su. Mu la ilaha illallah a wajen mu ba wanda ya isa ya iya mu roƙe shi sai wa? Sai Allah. Yawa, sannan ba ma neman agajin kowa sai wa? Sai Allah. Ba ma neman taimakon kowa sai wa? Sai Allah. In kaga mun zubar da jini, mun zubar ne saboda wa? Saboda Allah. Amma su duk waɗannan ayyuka ana iya yi wa shehu. Duk shehu zai iya kwashe su, gausu zai iya kwashewa, kutubi zai iya kwashewa, duka zai iya kwashewa. To saboda haka ka gane wannan. Malai ce wa nahwi zalika bil amwati duna i'tiqadin fihim bi jalbil manafi'i aw daf'il madari bi zawatihim. Saboda haka su suna ganin waɗannan abubuwan dukkaninsu wanda suke mutane ana iya nema a wajensu su kawo maka amfanarwa ko su tunkuɗe maka cutarwa. Shehunai kenan. Mamu a wajenmu wallahi ba wanda ya sai maka wannan sai Allah. Wannan ita ce itikadin mu kuma imanin mu kenan. Sannan waduna aqidatin fihim bi anna lahum shay'an min al-khaliqi aw al-mulki aw at-tadbir, wa innama ha'ula'i al-amwat lahum jahin wa makanatin inda Allah, fadda'i yas'alu Allah bihim wa la yatlubu minhum. Su suna ganin cewa halitta da mulki da juya al'amura duka na Allah ne, amma Allah maɗaukakin sarki wa'annan abubuwan ana yana wa'anda suke rayayyu ko matattu ana iya nema a wajensu. Su ba maka za su yi ba, wai za su haɗa ka ne da Allah a maka. Mu kuma wallahi mun ce ba wanda ya isa ya haɗa ka da Allah a maka irin wannan, sai dai addu'an da kai lokacin kana rayi ka nema a wajen Allah, saboda Allah maɗaukakin sarki ya sa ka roƙe shi babu mene, babu tafinta. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wat.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
To kaji kenan Allah cewa ya ka roƙe shi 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 kadai, ka roƙe shi. To mu a wajen mu ba a roƙon kowa sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. To su a wajen su ka roƙi wani, ka roƙi shehu a jikin kabarinsa na raye ko bayan ya mutu, ka nemi agajinsa shi ya haɗa ka da Allah, shine daidai. Sannan idan ka ce baka yi imani da wannan ba, to su suna ganin ka a matsayin mene? Suna ganin ka a matsayin khawarij. Shine da ka ji suna ce mana khawarijawa. Ina fata kun gane ai. Duk wanda bai yi imani da wannan abin shehu na iya yin sa ba a wajen dan dariƙa ba, khawarije ne shi. Mu kuma barka ji, a wajen mu duk wanda ya yi imani wa'annan abubuwan shehu na yin su, arne ne shi. Mu haka yake a wajen mu, kafiri ne kai. In dai ka yadda taimakonka shehu zaka nema, agajinka shehu zaka nema, yankanka wa shehu zaka yi, wa gausu zaka yi, kai kafiri ne. Shi yasa da aka ji muna ce musu duk mai itikadi irin wannan kafiri ne, su kuma suna ce mana khawarijawa, haka suke fada. Ka ji wannan? Wannan ka fahimce shi da kyau, abin da ya kawo saɓani tsakaninmu da su kenan. Shi yasa muke cewa addinin mu daban, addinin yan sufiya daban. Yawa, sufiya addini ce mai cin zaman gashin kanta, ana shiga ana fita kuma. Ana shiga ana fita malam. Yau ba za ka zama ɗan dariƙa ba sai ka je ka karɓa. Ba za ka zama musulmi ba sai an baka kalma. Haka ne. Kana iya fita a musulunci, kana iya fita a dariƙa. Haka abin yake. Saboda haka dariƙa wata addini ne mai cin zaman gashin kanta da aka kawo ta matsayin kishiya wa addinin musulunci. Allah ya kyauta. Ahlus sunna imaninsu shine suna ganin hazal amalu shirkun fil uluhiyya, duk wa'annan ayyuka idan mutum yayi su shirka ne a cikin mene? Kadai ta Allah shi shi kadai. Kuma wanda ya aikata shi mukhrijun min millatil islam, ya fita cikin tsarin musulunci. Wa man fa'ala zalika fa huwa mushrikun quburi, duk wanda ya aikata ka ya zama mushriki kuma mai bautan kabarruka.
Wannan shine imaninmu kuma itikadinmu kenan. Amma su 'yan sufiya suna ganin cewa faɗinsu ai khaliqun, Allah Maɗaukakin sarki shine mahalicci, kuma wa yaj'aluna al-ilaha war rabb ma'ana wahid, suna sanya da tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya, suna sanya su abu ɗaya ne, duka ɗaya ne su a wajen su. Wa yastadilluna bin nususil warida fi ma'anar rabb, suna amfani da nasosi masu zuwa kaman haka. Fa yaquluna ma'ana al-ilahu al-khaliqu, sai su ce ma'anan al-ilahu shine ai mahalicci, al-qadiru mai iko, alal ikhtira'i akan kirkiran abu wanda babu wanda ya isa ya kirkiri irin nashi, aw as-sani'u al-qadiru al-maliku wal qadimu at-tam al-qudra wa nahwi zalik. Wa yastadilluna, suna kafa dalilin cewa rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'bud wastabir.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته.
Na'am.
هل تعلم له سميا؟
Na'am, suna cewa rabbus samawati wal ard, suka ce wai Ubangiji shine. Karkashin wannan aya sai suke fasara son zuciyarsu, rabbus samawati wal ard, Allah shine makagin sama da kasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, fa'budhu, to ka bauta masa, wastabir li ibadati, ka doge wajen bautansa. Har ta'lamu lahu samiyya, shin ka taba jin wani wanda ya zamo wato ainihin shi din takwara ne wa Allah? Allah bai da takwara. Wai wannan dalili ne na cewa Allah madaukakin sarki shi kadai ake bautansa, duk wani abin da ba bauta ba, duk wani abin da kai ba halitta ba, ba halitta ba ne, duk wani abu wanda ba halitta ba ne, to duk wani abu wanda ba halittarsa za a yi ba, iko na halitta ita kadai ake jinginawa Allah. Amma bauta da bayi da gausu da Shehu da kutubi da khalifa da wane da duk ana iya musu wannan, ana iya musu. Kaji wannan kenan. Saboda haka shi yasa muke cewa in kana neman dan ɗariƙa gangariya ba surki, sai ka samu ɗan anti. Ka samu ɗan anti shine mai da ɗan ɗariƙa ba munafurci. Eh, ka san ba an je za a tattauna da shi ba, ya ce shi Allah ne yayi, an je tattauna da shi ya ce wai ba a gaya masa ba. A'a, to kai da kake kace kai Allah ne, a zo a tattauna da kai kace ba a gaya ma ba, yanzu Allah yana buƙatar ka gaya masa wani abu ne? Shi ne yayi. Kafin ku zo dama ilimin sa azali ne, ya riga ya sani. Allah ya sawake. Saboda haka hujjan Ahlus sunna akan cewa da bambanci shine al-ilahu al-ma'budu ne, Allah shine abun bauta. Wa summiya ilahan, Allah madaukakin sarki ya kira kansa da suna ilah, kama yusamma rajulu imaman idza amma an-nas fa atammu bihi, wa kama summiya ath-thawb rida'an. Ke wannan karin bayani ne wanda yake kawai na lugha. Saboda haka yana cewa wal ilahu huwa allazi ta'allaha al-qulub. Allah madaukakin sarki ana kiransa da suna al-ilahu, ai shine wanda yake ta'allakance da zuciya da zukatan bayi, ai ta ta'allaku bihi mahabba, wanda soyayyarsa ake sawa a zuciya, wa khashiya ake sa tsoronsa a zuciya, wa raja'an ake sa fatansa a zuciya, lima lahu min kamali sifati, saboda abin da ya cika na mene na kamalan siffa, wa jamilil asma'i, da kuma wa jamilul asma'i, da sunaye masu kyau, walima indahu min jalbil manafi, da kuma abin da yake ɗauke da shi na wato ainihin cizgo amfani, wa daf'il madar, da kuma tunkuɗe barna. Wannan shine abin da yasa ake kiran Allah da suna Allah. Eh, to amma ka gane cewa kasantuwansa a matsayin ilah, ai alqadiru ne, as-sani'u, mai iko ne, mai kirkiran abu ne wanda ba tare da ya ga samfuri a wajen wani ba. Shi yasa ya ce badi'u samawati wal ard, Allah shine makagin sama da ƙasa. Yawa, anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba. Na'am.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Na'am. Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce badi'u samawati wal ard, Allah shine makagin sama da ƙasa. Anna yakunu lahu walad, ta ya zai kasance yana da da, wa lam takul lahu sahiba, alhalin bai da mata. Bai taba yiwa haka. Saboda haka Allah madaukakin sarki shine wanda yake makagin al'amura. Abin da ya kamata su su gane cewa shi Allah ya kasance la ilaha illallah ne shi, la ma'abuda bi haqqin illallah, saboda wasu dalilai kaman haka. Allah madaukakin sarki yana faɗa cikin Alkur'ani mai girma, ya ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida.
وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
La ilaha. Ka gani, Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Ba a musu umarni ba sai dai su bauta wa Allah shi kadai. La ilaha illa huwa. Allah shine kadayan ɗaya wanda ake nufata da bauta, shi kadai, baya so a hada shi tare da wani. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mallaki Allah wa huwa la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna wa mallaki Allah wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Duk wanda ya hadu da Allah yana shirka wa Allah da wani abu, ya tafi wuta. Duk wanda ya hadu da Allah yana shirka, yana wato ainihin kyautata wa Allah zato, baya shirka wa Allah, to dakhala aljanna, ya shiga aljanna. Saboda haka dalili na gaba da ke tabbatar da cewa idan kai imani da Allah Maɗaukakin sarki baka masa shirka da komi ba, to a nan ne kake zama musulmi, sai ka da la ilaha illallah. Allah ya faɗa: qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Na'am. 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 Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa ya ku ahlal kitabi, ku zo ku haɗu akan kalma guda ɗaya. Ce ka gaya musu ya manzon Allah. Wata kalma ce? Allah na abu da illallah. Kada mu bauta wa kowa sai Allah shi ɗayan ɗaya. Wannan dalilin yasa Ahlus sunna suke cewa la ma'budu bi haqqin illallah. Ba wanda ya tabbata ya zama dole a bauta masa sai shi Allah shi ɗaya. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa wa Annabi Ibrahim lokacin da yake faɗa wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Na'am, illa alladhi fatara wa ja'alaha kalimatan.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, abin da ya raba shi da mushrikan lokacinsa shine kalman nan dai ta la ilaha illallah. Ita ce guda ɗaya, kuma ita take raba mu da kowa. Shi yasa muke cewa ƴan ɗariƙa, addinin mu da ku ba ɗaya ba ne. Addinin mu da ku ba ɗaya ba ne. Ku nemi addini. Yawa, addinin musulunci la ilaha illallah ba tana nufin gwama Allah Maɗaukakin sarki a waje ɗaya ba, tana nufin Allah Maɗaukakin sarki shi ɗaya yake iya halitta, kuma waɗannan abubuwan ba a jingina su, wato ainihin tadbirul umur ba a jingina wa wani Allah, ko annabi ne kuwa ba a jingina wa annabi wannan, ballantana wani Shehu, ballantana wani gausu. Yawa, gausun ma tarkace irin gausun wannan zamanin shine. So saboda haka wannan ita ce cikakkiyar wato ainihin aƙida wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu akanta. Ka duba kissa ta rasuwan Abi Talib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga masa, ya ce ya am qul la ilaha illallah kalimatan ushhidu ko ushhidu laka biha inda Allah. Yace ka faɗi la ilaha illallah, kalma ce wacce zan tsaya in ba da shaida gaban Allah, in baka kariya da ita gaban Allah madaukakin sarki. Kaga wanda ya tabbatar da cewa ashe Abu Talib lallai da ya faɗi wannan kalma da ya tsira. Kuma sannan Abu Talib lokacin da aka zo ake magana da shi, da kafiran Makka suna nan a gefe suke gaya masa cewa a targabu an millata Abdul Muttalib, shin zaka kyamaci wato ainihin addinin Abdul Muttalib? Ya gwada addinin da Abdul Muttalib yake kansa a da shine ifradullahi bir rububiyya wa adamil ishraki fi bihi fil ibada. Yana ganin cewa Allah ya keɓanta wajen halitta, irin tauhidin suwa, tauhidin yan ɗariƙa kenan a yau. Tauhidin yan ɗariƙa suna ganin cewa tauhidi ne irin na kafirci na baya, tauhidi ne wanda bai dace da irin tauhidin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Rububiyya ya haɗa dama kafirai da musulmai akai. Tauhidin rububiyya Shine Allah madaukakin sarki yake faɗa, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulu.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Na'am. Sannan tauhidin ne ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ma na abuduhum yakfi.
ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Na'am. Shine tauhidin aja'alal alihata ilahan wahid.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Na'am. To wannan tauhidin bayi da bambanci tsakanin kafiran farko da tauhidin da 'yan ɗariƙa suke kai a yau. Tauhidi ne wanda baya tantance menene ya kamata a bauta wa Allah shi shi kaɗansa. Wallahi summa tallahi summa billahi, addinin Annabi Muhammad ba haka yake ba. Addininsa akwai tantance tsakanin tauhidi na gaskiya da tauhidin da yake an cakuɗa. Tauhidin 'yan ɗariƙa shine wala in sa'altahu man khalaqa samawati wal ardi, Allah ya ce la yaquluna, la su maka Allah ne. In ka tambaye su waye mahaliccin sama da ƙasa, za su ce Allah ne. In ka tambaye su sai su ce me aka cika ce musu, me yasa kuke kama Sulata da Uzza, me yasa kuke kama Gausu, me yasa kuke kama Inyasi, me yasa kuke kama Imbabi, me yasa kuke kama Abdulkadiri, me yasa kuke kama Tijjani, me yasa kuke kama kaza? Sai su ce maka ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Mu ba bautan su muke ba, muna kama su ne su sada mu da Allah. Haka za su gaya maka. Yawa tauhidi ne wanda zaka suna ce maka aja alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Saboda haka wayannan dukkaninsu suna nufi akan cewa annal murada bi la ilaha illallah, ma'anan la ilaha illa shine la ma'budun yastahiqqul ibada illallah, ba wani abun bauta da ya cancanta a bauta masa shi ɗayan ɗaya sai Allah madaukakin sarki shi shi kadai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah. Yace an mu umarni da in yaki mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Saboda haka ya kamata ku sani la ilaha illallah, lallai la ilaha illallah mu daban yake da la ilaha illallah mutanen nan. La ilaha illallah a wajen Ahlus sunna, la ilaha illallah mu, la ilaha illallah ne take tabbatar da kai a cikin addinin musulunci, ta sa ka ka zauna akan aqidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta kuma hada ka da Allah madaukakin sarki lami lafiya. Wannan dalilin ya saka malamai suke hada abin da ya kamata ka tuna a cikin la ilaha illallah, suke hada shi a cikin maganganu kaman haka. Suna cewa ilmun yaqinun wa ikhlasun mahabbatun wa inqiyadu wa sidquka ma alqabuli laha wa zida saminu hal kufranu suwal ilahu man minka bima al ashiya'u qad aliha. Suna ganin cewa ga wasu abubuwa nan da ya kamata ka kiyaye lokacin da kake so ka zama cikakken musulmi Ahlus sunna. Na farko ka samu yaqini, yaqini akan la ilaha illallah. Kafin ka zama cikakken wanda ya da la ilaha illallah, ka samu yaqini. Yaqinin nan ka san ma'anan yaqini, la ma'budu bi haqqin illallah, ba wanda ake bauta masa tsantsagwaryan bauta sai Allah. Sannan ka samu mene? Ikhlasi. Ka gane cewa la budda min ikhlasi ibadati lillahi wahada, sai ka tsarkake aikin ka ga Allah shi kadai kake yi wajen azuminka da sadakanka da sauransu duka. Mahabba, sai ka so Allah. Idan ya zama da kana bauta a dole ne, ba wai dan kana son Allah ba, kana aikin banza ne kawai. Ka bauta wa Allah kana son shi, shine ya zama kana son Allah madaukakin sarki. As-sidqu, ya zama ka gaskata abin da ke cikin zuciyanka, ya zama abin da kake yi a cikin zuciyanka ka gaskata shi, kan sannan ka bayar da dukkan wani haƙƙi na shari'a. Alqabulu, ka karɓi duk abin da ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga kuma wajen Allah. Ai taqabbala ma ja'a bihi shar, duk abin da shari'a ta zo da shi ka yarda da shi. Dalilin wannan ne ya saka Allah madaukakin sarki ke faɗa, faman yakfur bi taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa lam fisama laha. Saboda haka wayannan abubuwa dole sai ka kudurce su a cikin zuciyarka. Saboda haka shakalibin ba zai ke cikewa fa idza Arafa talibul ilmi, idan ya zama da ɗalibin ilimi ya san wannan, Ya kiyaye su to ya tsira. Wallazi la ya'rifuha yakfihi al-ma'ana. Duk wanda bai san wa'annan ba to ya je nemi ma'anan su ya kiyaye a zuciyarsa. Idza ata bi hadhihi al-kalima an imani, ya zo da wannan kalmomin ya je gaban Allah yana mai kudirin su, wa ikhlasin na tsarkake su lillahi ga Allah, wa yaqinin yana ciki da yaqini su a cikin zuciyarsa, wa sirkin yana gaskata su, wa tabarra'a min ibadati ghairillah, ya kuma wato ainihin barranta da bautan dukkanin wani wanda ba Allah ba, wanqada lishar'i, kuma sannan ya sunkuya wa shari'an Allah madaukakin sarki. Saboda haka wannan dukkanin su fa ƙarƙashin menene? Allahu la ilaha illa huwa. Wallahi idan mutum na so ya zauna lafiya, wallahi sai ya yi riko da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake samun zaman lafiya a rayuwarsa. Wannan ya saka ba ka samun zaman lafiya sai ya zama da tsakaninka da addinin sufiya ka yi nisa da ita, saboda addini ne wacce take kusan fada da addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka ɗauko shi'a zaka ga bautan wani Allah ake ƙoƙarin a ɗaura mutane akai. Wannan ya saka Sheikhul Islam a wannan littafi tashi ta Ar-Risalatu Tadmuriyya, Ar-Risala At-Tadmuriyya, yayi ishara da wani magana mai muhimmanci akan sufaye wanda ya kamata mu karanta shi gaskiya. Sai idan muna magana akan sufaye ana ganin kawai kamar mun sa su a gaba ne. Su matsala ne a cikin al'umma, matsala ne ba ƙarami ba malam. Yawa, kaga da sufanci da shi'anci sai a hankali. Yawa, ka ƙyale yan kala kato wayannan kafurai ne wayannan, rabu da su kawai malam, arna ne kawai wayannan da rigar musulunci. Ya mun zo magana akan inna dina inda Allahi islam ma kwankwasa kayin su. Dan su ba musulmai ba ne ba, dan kala kato ba musulmi ba ne ba, arni ne. Allah ya kyauta. Malam yana faɗa a cikin Ar-Risala At-Tadmuriyya, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu ya ce wa laysa al-muradu bil ilahi, ya ce ba ana nufi kawai na faɗin Allah madaukakin sarki shi al-ilahu a matsayinsa na Allah ba kawai. Shafi na 154 kenan. Yace bil ilahi huwa al-qadiru ala al-ikhtira'i, kawai ana nufin cewa Allah bai iko ba ne akan halittan kirkiran abubuwa ba, kama zannahu man zannahu min a'immatil mutakallimina, kamar yadda masu zato suka yi zato a cikin masu aqidan sufaye da kuma falasifa. Haisu zanna anna al-ilahiyya hiya al-qudra ala al-ikhtira, kawai kasantuwan Allah shine kawai ya zamo yana da iko akan halittan abin da ku ba za ku iya halitta ba. Ba haka ake nufi ba. Wa ana man aqarra bi anna Allah huwa al-qadiru ala al-ikhtira duna ghairihi faqad shahida Allah ilaha illa Allah ilaha illa huwa. Kuma ba ana nufin cewa dukkanin wanda ya yadda ba wanda zai iya halitta sai Allah to ya zamo cikakken musulmi, ya shaida ba mota da gaskiya sai Allah. Ba haka ba ne. Ka gane wannan. Kawai dan yanzu ka yadda ba wanda ya isa ya halitta sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai rayawa sai Allah, shikenan sai ka zama musulmi ba. A'a, ya ce ba haka ba ne. Yaya abun yake? Yace fa innal mushrikina kanu yuqirruna bihaza. Ka gane mushrikai sun yarda da wannan. Wa humul mushrikun, tattare cewa su mushrikai ne, kama taqaddama bayanuhu, kamar yadda bayanin sa ya tabbata. Balil ilahul haq, ya ce ya kamata ka gane abun bauta na gaskiya huwa allazi yastahiqqu bi an yu'bada, shine wanda ya cancanta a bauta masa shi shi kadai. Fa huwa ilahun bi ma'ana ma'alu, la ilaha bi ma'ana ali, wat tauhid an yu'bada Allah wahdahu la sharika la. Shine abin da yake tabbatacce ka bauta wa Allah shi shi kadan sa. Wal ishraku an yaj'ala ma Allah ilahan akhar, shirkan shine ka hada Allah tare da wani, ka kira gausu, ka zo faɗuwa ka ce Shehu. Wallahi wani bawan Allah wai mashin ɗinsa ne take tashi, shine ya zo bugawa yana cewa wai bismillah Shehu Tijjani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bismillah Shehu Tijjani, mugun toshashe malam, toshashe daƙiƙi ma fa, daƙiƙi na bugawa a jarida. To kana kiran wani Allah ka zama arni. Wannan shine. Wa iza tabayyana anna gayata ma yuqarriruhu haula'i an-nazar ahlul isbat lil qadri al-muntasibuna ila sunnati innama huwa tauhid rububiyya wa anna Allaha rabb kulli shay, wa ma'a hadha fal mushrikuna kanu muqirrina bizalika ma annahum mushrikun. Idan kuka ce dukkanin abin da yake na halitta ne kuka jingina wa Allah shi shi kadai, to ku gane ku da mushrikai kun yi tarayya akan wannan. Da sai mu ce mushrikai ba musulmai ne kenan. To amma ba za ka tabbatar ba sai ka yadda gausu bai isa ya komi ba, Shehu bai isa ya komi ba, Tijjani ba zai iya tsina na wani abu ba, Inyasi ba zai iya tsina na komi ba, in babi ba zai iya komi ba, Halluci ba zai iya komi ba. Sai ka yarda da wannan kafin kake zama cikakken mumini. Ina fata an gane.
Yace faka zalika, kaman haka ne, tawa'ifun min ahli tasawuf, tawagan sufaye yan ɗariƙa, Tijjaniya ko Ƙadiriya, almuntasibuna ila al-ma'rifa, wanda suke jingina kansu akan wai su ahlul ma'rifa ne, wata haqiqa da haqiqa, wat tauhidi, suke cewa wai su ma'abuta tauhidi ne. Gayatu ma indahum min at-tauhid wa shuhudu hadha at-tauhid. Makuran su kaiwa wajen tauhidi shine kawai su yadda ka yadda ba mahalicci sai Allah, shikenan. Daga nan kuma taimako kana iya nema wajen gausu, agaji kana iya nema wajen gausu. To ina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yan dariƙa? Babu kenan. Wa huwa an yashhada anna Allah rabbu kulli shay wa malikihi wa khaliqihi. Wai kai da cewa Allah madaukakin sarki shine mai halittan komi, shine mai mulkan komi, shine mai halittan komi. La siyama iza abal arifu bi wujudihi an wujudihi, musamman ma idan arifi ya kai inda ya kai. Idan arifi ya kai inda ya kai, arni yake komawa. Shine da aka je na cewa subhani la ilaha illa ana gairi. Gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani. Subhani, wai tsarki ya tabbata gare shi, la ilaha illa huwa gairi, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Wallahi duk wayannan abubuwan muna faɗa ne saboda mutane su san ina addinin su ya dosa. Yawa, ba wani dungu da a zo a maka ko wani munafunci da a maka. Kuma mutumin da yake da wannan yanzu, in banda lalacewar malaman mu, mutumin da yake da wannan shine zaka zo ka bashi waje a falon ka ya zauna, ya zo wajen karantarwa ka bashi. Mutum mai irin wannan akida da sunan addini kake yi? Allah ya sawake. Yace ya kamata su sani, wa ma'lumun anna hadha huwa tahqiq ma aqarra bihi al-mushrikuna min at-tauhid, wa la yasiru ar-rajulu bi mujarrad hadha at-tauhid musliman. Dan kawai ka yadda babu abun bauta, babu wanda yake halitta sai Allah, wala ba za ka zama musulmi ba, kai ba musulmi ba ne. Fadlan an ayyakuna waliyallah, ballantana zuwa ce wai kai waliyin Allah ne, au min sadatil awliya, ko kai kana cikin jagorori. Shi yasa muka ce duk waliyanku na 419 ne, duk ƙarya ne. Shehu Tijani ba waliyi ba ne, Shehu Inyasi ba waliyi ba ne. Shi kuma karama Allah na ba mutumin banza da mutumin kirki. Ya kamata mutane su san wannan. Karama kana iya samu, ba mutum ba musulmi ba na iya samun karama. Dan shi karama jarabawa ne. Allah na iya jarabtanka da shi. Allah na iya ba wa kafiri karama dan ya jarabce shi ya musulunta. Amma waliyi babu inda za ka yi ka zama waliyi sai kana mumini. Shi yasa muka ce Inyasi ba waliyi ba ne, Tijjani ba waliyi ba ne, dukkaninsu ba waliyai ba ne, ba waliyi a cikin su. Ƙarya ce kawai. Zuriya ba wani waliyi a cikin su, ƙarya ne. Yawa. Eh, Allah ya samu dace. Na malam abin na dan a dan rage mana shi kaɗan, yana ƙara. Saboda haka ya ce wa ta'ifatun min ahli tasawuf wal ma'rifa yuqarriruna hadha at-tauhid ma'a isbati sifati fayafununa fi tauhid rububiyya ma'a isbati al-khaliq lil alam المبين لمخلوقاته واخرون يضمنون هذا الى نفي الصفات. Yace wasu daga cikin su sukan zo su kore siffan Allah madaukakin sarki ma, fa yadkhuluna fi ta'til ma haza, sai zo suna juya wato ainihin siffan Allah madaukakin sarki. Wa haza sharrun min hali kasiri min al-mushrikin. Wannan shine sharrin da da yawa daga cikin mushrikai suka samu kansu a ciki. Lallai ya kamata mu sani faɗin Allah madaukakin sarki a matsayinsa na al'ilahu ana nufin ka gaskata shi, ka keɓance shi wajen bauta, ka yadda shi kaɗai yake ake nufata da buƙata. Iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Allahu samad, Allah ake nufata da buƙata. Wannan shine abin da wato ainihin shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu ya kawo a cikin Ar-Risalatu Tadmuriyya, wanda littafi ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Littafi ne da rubuta ta lokacin ya tura magarin da wato ainihin sufanci da la'ana da shirka ya addabe su a lokacin. Ya tura musu akan cewa gashi nan su je su karanta wa al'umma don al'umma ta fahimci ina yake mata ciwo. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Abubuwan da yawa fa ina takura su ne a haka. Kwankwasa kayin da damu yi kaɗan shine na 'yan Shi'a. Yaya tauhidin 'yan Shi'a yake? Tauhidi kun ji na 'yan Tijjaniya a yadda yake. Ina ga yanzu ko a titi aka tare ka, ya kamata ka yi bayani akan cewa yaya tauhidin ka yake da na 'yan Shi'a, da na ne, da na 'yan mene, da 'yan ɗariƙa. Ka gane cewa Allah da kake bautansa da yadda kake nufansa da bai yake da su Allah da suke kallo. Yawa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To taho wajen 'yan Shi'a, su kuma ya nasu yake? Wannan littafin nasu ne mai suna Salu Amiral Mu'minina, tambayi Amirul Mu'minina, wai Ali ibn Abi Talib. Ka san su a wajen su shi shine Allah. Da yawa daga cikin su.
Su kuma tasu barnan kenan. Shi yasa malam baka zama Ahlus sunna ba ka shiga uku ba. Na rantse da Allah, in dai baka zama Ahlus sunna ba ka shiga uku malam. Haka za a dinga ƙwallo da kai, a buge ka ta can, a buge ka ta nan, a doko ka ta nan, aikin kenan. Yawa, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Daga cikin abubuwan da suke gani akwai wasfu aliyin bil qur'ani a'zamu min wasfil anbiya'i. Wai Allah madaukakin sarki ya siffanta Aliyu a cikin Alqur'ani mai girma sama da dukkanin yadda ya siffanta dukkanin annabawa. Gashi nan a cikin Salu Amiral Mu'minin, sunan littafi ma Salu Amiral Mu'minin mi an ulumil awwalina wal akhirina. Ku tambayi Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib daga ilimin tun mutanen farko zuwa ga na ƙarshe. Wala Ali ibn Abi Talib ba Allah ba ne, ba kuma manzon Allah ba ne, shi sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan uwa wa manzon Allah. Shine suna cewa summa inna Allah subhanahu wa safa anbiya'ahu bi awsafin wa wasafa waliya nabi, wato ainihin waliya nabiyahu bi ala minha. Wai Allah madaukakin sarki ya siffanta annabawa da yawa, amma ya siffanta Aliyu shine gaba da kowa. Qala Nuh, Nuh ya ce innahu kana abdan shakura. Allah ya ce lalle annabi Nuh ya kasance bawa ne mai yawan godiya. Wa qala fi Aliyin, amma akan Aliyu ya ce wa kana sa'ayukum mashkura, dukkanin aikin ku abun godiya ne. Wa aina shakir min mashkuri sa'i, ai tsakanin wanda aka ce shi mai yawan godiya ne, wanda aka ce aikinsa abun godiya ne, to wai suna gaba, wanda aka sifanta shi da wancan yana gaba da wannan. Suka ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki cewa wa atainahu mulkan azima, suna nufin wai Ali ibn Abi Talib ne. Su a fahimtar su Ali ibn Abi Talib ne. Sannan Aliyu da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wai wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira ko. Sannan kuma shi Annabi Isa da aka ce masa wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, wa wasafa Sulaiman bil mulki. Yan a nan waje yana magana ya ce wasafa Sulaiman bil mulki, ya siffanta Annabi Sulaiman da mulki. Bayan ya siffanta shi da mulki, sannan kuma ya siffanta Aliyu ya ce wa atainahu mulkan azima, shi mun bashi mulki mai girman gaske. To kaga su a fahimtar su Ali ibn Abi Talib na gaba da dukkanin annabawa. Idan ka tura can gaba kuma sai ka ga gaba ɗaya an tattara an mai da shi Allah kuma. Ya shi yasa da kaga ƴan Shi'a idan suka tashi ko kiran sallah aka tashi za a ce mene? Wa ashhadu anna aliya waliyullah suke fada, ashhadu anna aliya waliyullah. To saboda haka addinin da zaka yi malam ka zauna lafiya ka kuma zaunu kalau shine ka kama mene? Ka kama addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ka zauna lafiya. Yawa Shi'a tauhidinsu su suna ganin ba za ka zama cikakken musulmi ba, ba za ka zama cikakken musulmi ba. Duba Biharul Anwar, ba za ka zama cikakken musulmi ba dole sai ka shaida Aliyu ɗin nan shine wanda yake gaba da komi. Kuma sannan shine yadda 'yan ɗariƙa suke ganin abuwa su za su tsallakar da ku, to kai ma kai kana ganin cewa Aliyu Allah shi halitta yake, amma kuma Aliyu yana iya tadbirin al'amuran duniya. Wanda Ali ibn Abi Talib ba shi ya faɗi wannan akan su masa ba, bal ma lokacin da yake rayu kona su yake yi. Bayan lokacin da ya zo yake kona su suka ce mene? Sai suka ce ka gani Allah kenan, Allah ne yake mene? Wai yake azaba da wuta. A fito ta nan su bullo ta can, aikin kenan. So saboda haka babban wato ainihin ni'ima da Allah madaukakin sarki zai maka ya dan uwa shine Allah madaukakin sarki ya maka ni'ima ya yi ka a matsayin Ahlus sunna, kuma mutumin da in ya tashi ya san wato ainihin ya ɗauko littafi irin na Ahlus sunna ya karanta domin ya mene? Domin ya tsira, ya ɗauki gaskiya a cikinta, wannan gaskiyan ta fitar da shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga fa'ida ɗaya za mu karanta a nan wacce malamai suka yi bayani a kanta, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya kawo cikin Jami'ar Kamil Qur'an dangane da Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yace inna ismal, yana faɗa a cikin ƙarƙashin wato ainihin Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ya ce wato ainihin sumiyata li annahuma ishtarakata fihi ma tadammanat ismullahi al-azam. Yace wannan ayan ta ɗauki sunan Allah maɗaukaki, kamar yadda Asma'a binti Yazid ta rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ismallahi al-azam fi hatayn al-ayatayn, sunan Allah mai girma mafi girma yana cikin wannan ayoyi guda biyu. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim.
Sannan wallati fi Ali Imran, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. To saboda haka wayannan sunaye sunaye ne masu daraja. Wannan hadisi Ibn Majah ya fitar da shi. Kuma hadisi ne wanda yake hasan, Imam Tirmidhi ma ya kawo shi. Wato ainihin ababu da'awat kenan. Imam Al-Albani ya gwada cewa hadisi ne wanda yake hasan. Saboda haka Ismullahi al-Azam daga ciki akwai Ar-Rahman Ar-Rahim, daga ciki kuma akwai mene? Al-Hayyul Qayyum. To saboda haka idan zaka roki Allah madaukakin sarki, kana iya roƙonsa da wannan, kuma Allah madaukakin sarki zai amsa maka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Akwai magana wanda ya zo manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa, inna man qara'a shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wastaghfir li dhanbika al-aya khalaqa Allahu 70 malakan yastaghfiruna lahu ila yawmil qiyamah. Sai dai wannan hadisin hadisi ne wanda yake maudu'i, wanda mutane suke kafa dalili da shi a wasu lokuta, cewa duk wanda ya ce shahida, duk wanda ya karanta shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa, Allah zai halitta masa mala'iku guda 70 wanda za su bashi kariya. Wannan khuza abalat ne, wannan bai inganta ba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana cikin abubuwa da aka jingina, hadisi ne wanda yake maudu'i. To saboda haka a taƙaice insha Allah ta'ala ina ga wannan ya isar. Anan za mu dakata akan maganan Allahu la ilaha illa huwa. Yau mun gama da tafsirin Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum kenan. Ina ga sai mu dakata ka idan Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe, in muka zo sai mu tashi nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala tawrata wal injil. Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, ba mu ladan sa. Kurakurai da muka yi, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Na'am, akwai mai tambaya? Na'am. Na'am, Malam Umar. Na'am.
Matan ta fara azumi kuma ta ji kamar ba za ta iya ba saboda tana da jinya.
Na'am.
Yanayin ciyarwa ya yanayin.
Na'am, tambayan da Malam Umar yake shine mace ce take azumi, ta fara azumi kai. Da ta fara azumi sai ta je tana ɗauke da jinya, ba za ta iya kaiwa ba. Ko dai tana da ulcer wanda yake chronic, wanda ba za ta iya ɗaukan kanta har ta yi awa 2, awa 3, awa 4 tana ba ta ci abinci ba. To me hukuncin azuminta? Wannan hukuncin ta shari'ar musulunci, idan ciwo ne wanda la yurja shifa'uhu, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu ya fada, idan a cikin mawsu'atul fiqhiyya, idan ana ganin cuta ne wanda ba a fatan warkewansa a kurkusa bisa binciken likitoci, to abin da za a yi mata shine ciyar mata za a yi. Ta shiga cikin wahalal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Kowane rana sai a ciyar mata da miskini guda ɗaya, shikenan. Shine abinci na cikakken cin abincin mutum ɗaya za a ɗauka a baya, shikenan, har wata Ramadanin ya fita. Idan kuma cuta ce wacce ake sa tsammanin warakanta cutan, tunda cuta ce da ake sa tsammanin warakanta, to abin da ya kamata to shine sai a jira idan ta warke ta gama jinya sai ta rama azuminta, shikenan. In za ta iya yi a gaba shikenan sai ta rama azuminta. Wannan shine maganganu da malamai suka yi. Allah madaukakin sarki ya samu dace, amma dole sai ta gwada tukunna. Sai ta gwada azumin. Ba haka kawai mace yanda mata suke yanzu kawai ta zama ta ce ita ba za ta yi azumin ba. A wannan ba hujja ba ne. So saboda haka sai ta gwada, ta gwada ta gani. Idan ta gwada ya zama da ta zo ta gwada kuma ta tabbatar da cewa ba za ta iya ba, shikenan sai ta sha ruwa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am. Ko ni mai tambaya? Ok, akwai tambayar da wani bawan Allah jiya ya mun ta abin nan ne, ta WhatsApp, da ina ga idan muka yi bayani akan sa zai ba da fa'ida. Yayi magana ne akan cewa tambaya ce akan hukuncin yin magani da mutane suke, mutum ya kama kadangare ya yi magani da kadangare ko da zuciyan kadangare, me hukuncin sa shari'ar musulunci? Hukuncin sa shari'ar musulunci gaskiya akwai maganganu da malamai suka yi dangane da hukuncin cin waɗannan abubuwa, kaman kadangare, kaman tsaka, kaman kwalabiya. Su waɗannan wanda babu nassi sarihi da manzon Allah ya nuni akan su kai tsaye haka, in banda tsaka, kaga ita tsaka kai tsaye manzon Allah ya nuni akan a kashe ta. To me hukuncin cin abin da ke jikinsu da kuma maciji da sauransu? Malamai da yawa jamahir sun tafi akan cewa hukuncin cin su su ne suna babi ne na abin da ya shafi alhurmu, an haramta cin su saboda abin da suke ɗauke da shi na mai asummu, Guba da ke tattare da su. Amma wasu daga cikin ba'dul malikiya, cikin malaman malikiya, suna da fahimta da cewa matuƙar ya zamana an wofantu, ana ga akwai amintuwa akan samun wato ainihin wannan guban da iya zare ta a jikin naman, kamar naman maciji za a iya raba shi da guban a ci, suka ce wannan babu laifi a kai. Kaman shi kadangare, sai zamana wato ainihin an samu wanda zai iya gyara shi ba tare da guba ya taba jikinsa ba, suka ce to wannan mutum in bai da kyama zai iya ci. Amma ni fahimtar da nake da ita shine bai halatta ci ba, saboda akwai barna gaskiya. Kar ka je ka ciwo baka san abin da cutar da ke jikinsa ba ko wani abu makamancin haka ba. Saboda haka da tsaka da kwalabiya da kuma hawainiya da maciji da abin nan kenan ko da mene da kadangare da kuma al'akrab shine kunama, dukkaninsu wannan hukuncinsu a shari'ar musulunci ni dai ina da fahimtar bai halatta ka ci ba. An rasa nama a duniya ne? Eh, saboda haka abin da ya kamata shine mutum ya takaita akan abin da ya samu kansa akai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To shine nake ganin wannan tambaya din zai iya amfanar da al'umma matuƙa sosai. Da akwai abubuwa waɗanda kaga mutanenmu suna tafiya suna cin hawainiya, cinta kuma bai halatta ba. Yawa, bai halatta ba. Shine zai da cewa tsafi suke ma da ita, tsafi suke yi su. Allah ya shiryar da mu. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar wanda suke cin kadangare, irin su mutum na tari, irin tarin fuka ne ake cewa ko tarin ne, sukan je su ne wani lokaci sai a kamo kadangare a gyara shi.
Na'am malam. Eh, a gyara shi. Eh, shi ne nake faɗa ni dai.
To shi menene hukuncin?
Na'am, to labas, ni dai abin da fahimta ta shine cin naman kadangaren nan, shin likitoci sun yi bincike sun samu za a iya aminta dangane da cuta ko guba a jikinsa? Idan likitoci sun yi bincike shikenan, in mutum ya ga zai iya ci zai ci, amma ni dai ba ci ba. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa, shine. So su ma malamai abin da suka faɗa kenan, shi zan ba da fatawan hanya biyu. Yawa, in mutum ya ga ya aminta daga guban da yake jiki ba zai iya cutar da shi ba, shi ya aminta yana ga bai da kyama zai iya ci, fa lillahi alhamdu, ya je ci abinsa. Ni dai ba dan ci ba, amma dai kasa akwai malaman da suka gwada cewa, malaman da suka gwada haramci akwai su suma sun gwada cewa saboda sumiyyar da ke jikinsa. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ai kaman hukuncin cin naman kuliya bai halatta ba, ba a cin kuli, ba a cin magi. Yawa, ba a cin magi. Wannan kwanakin baya akwai dirasa, akwai karatu da muka yi akan wannan hukuncin cin naman abin nan, naman kuliya, Musa kenan ko mage. Wannan haka burgu, burgu ma na da fika ai. Yawa, to kaga hukuncin cin naman burgu haramun ne. Ba a cin burgu, ba a cin kuliya, ba a cin fuwaisukul khamsa da manzo Allah ya faɗa ɗin nan. Wannan bera ba a cin sa. Cin bera akwai hatsari matuƙa sosai. Sannan baya ka ba a cin angulu, ba a cin hankaka. Yawa, ko wannan ina wannan tsuntsu da yake cakan yake cin jini ɗin nan akan shanu. Yawa, carki ko? To shi ma ka nisance shi ka zauna lafiya. Yawa, duk wayannan to mutum ya nisanta. Haka kare, ba a cin naman kare. Yawa, dukkaninsu wannan haramun ne. Yawa, na'am. A cin fara halal ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uhillat lil maitatani wad-damani. Yawa, an halatta mana cin mushe guda biyu. Fa ammal maitatani falhutu wal jarad ko? A ya halatta ka ci mene? Ka ci wato ainihin kifi. Bayan ya bushe ka samu kifi mace ce ya bushe ka ci. Shi yankake ne dama tuntuni. Haka fara, ana cin fara. In baka da kyama ka ci abinka, walillahi alhamdu. Wannan ba matsala akai. Jinin da Allah ya halatta mana ci shine mene?
Shine abin da ya shafi wato ainihin zuciya da kuma me? Da hanta. Saboda in ka fasa su duka jini da ka gani a ciki, ko saifa shi ma jini da ka gani a ciki. Ana akwai hadisi gashi nan ingantacce a cikin Tirmizi da Abu Dawud da sauransu. Yawa, wannan su babu matsala a kansu. Amma sauran abubuwan mutum ya nisanta ya zauna lafiya a rayuwarsa shi yafi. Don abin da kaga musulunci ya ce yanzu kamar cin naman zaki haramun ne, cin naman kura haramun ne a shari'ar musulunci, saboda akwai jini a cikin su da yawa. Yawa, dukkanin abubuwan da suke cin jini to cin su hatsari ne ga rayuwarka, ga binciken da likitoci suka yi daga baya. To kaga sai ka nisanta ka zauna lafiya, wannan shine. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya ganar da mu. Na'am, wa alaikum salam.
Kamar burgu akwai wani na jeji da na gari ne.
Kai, ni fa burgu burgu kawai na sani. Yawa. Shine. Eh. Sannan kurege, kurege ne ake ce masa ko ne? Yawa. Shi ma kurege cinsa bai halatta ba, shine Ibn al-As da ake gaya masa da Larabci. A'a, zomo halal ne malam. Yawa, amma halittan kurege daban ai na zomo daban. Yawa, shine cin zomo halal ne a shari'ar musulunci. Yawa, amma dai wancan abubuwan cin su a shari'ar musulunci ba halal ba ne. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah ya fahimtar da mu addini, Allah ya daura mu akan daidai. Yana da kyau ne abubuwa ne wanda ya kamata a ce ma musulmai gaba ɗaya sun wuce su. Yawa, amma aka ga har yanzu kana iya samu wani musulmi fa ya ce maka wai yana cin magi. Allah ya shiryar da mu. Na'am malam.
Malam, akwai wani abu ne wallahi na manta sunan shi.
Na'am. Na'am.
Yana rufe kansa za ga jikin shi kuma duk kaya kaya wai bushiya.
Okay, bushiya. Eh.
To shi ma ya halatta?
A'a, shi bushiya ba ni da masaniya akan maganan cinsa a shari'ar musulunci gaskiya. Eh. Shin ya halatta ko bai halatta ba, wannan sai na yi bincike akai. Eh. Ba ni da masaniya akan cinsa a shari'ar musulunci. Wannan sai na yi bincike tukunna. Na'am. Akwai wani mai tambayan? Na'am. To insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata haka. In Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya muka zo za mu tashi nazala alaikal kitaba bil haqq. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اجعلنا من الأتقاء في هذا الشهر المبارك. اللهم اجعلنا من الأتقاء في هذا الشهر المبارك. اللهم أعنا ولا تعن علينا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. Allah ka ba da lafiya wa malamanmu. Akwai malamanmu guda biyu wayanda ba su da lafiya. Malam Abdul Wahab Kano, Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Akwai Dr. Idris Abdulaziz bayi da lafiya, Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya, Allah ya kara musu lafiya. Allah madaukakin sarki ya tashi kafadun su. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma bika nuqatilu bika nusawil wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.